Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Ghadir. Me ka sani game da abin da ake ce ma Gadir? Gadir ɗaya ne daga cikin idudduka masu alfarma. An tambaye ɗaya daga cikin a'imma alaihi salatu wassalam cewa banda idin Juma'a da idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, shin akwai wani idi? Sai Imam ya ce lalle akwai idi wanda yake shine mafi girmansa, mafi girmansu, mafi ɗaukakansu, shine ranar 18 ga watan Zulhijja, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nasabta Imam Ali alaihi salatu wassalam a matsayin jagoran al'umma bayan bayanan. Wannan rana ita ce mafi girman rana a doron ƙasa. Rana ne da Allah subhanahu wata'ala ya cika wannan addinin. A rana ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Rana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa yan uwantaka da abokantaka. Rana ne da ake so mutane su yi farin ciki, su ciyar da abubuwan da suke da shi, walau kaɗan ne walau kuma mai yawa. Rana ne da ake son a ƙulla abokantaka. Ya zo a ruwaya cewa a ranan ana ƙulla abokantaka idan abokai sun haɗu, ɗayansu ya ɗora hannu akan ɗaya ya ce na abokance ka dan Allah, na zaɓe ka dan Allah, na yi abokantaka da kai dan Allah, na yi alƙawari cewa in ni ɗan aljanna ne kuma aka umarce ni in shiga aljanna, to ba zan shiga aljanna ba sai da kai. Sai ɗayan abokin shi ma ya ce to na karɓa, ni ma na yi wannan alƙawarin gare ka, na sarayan maka da dukkan haƙƙoƙi, amma banda ceto, banda ziyara, banda kuma addu'a, wannan ina buƙatanta ina raye ko bayan na mutu. Saboda haka wannan rana ce mai girma, rana ce ta farin ciki, rana ce da za a aika kyaututtuka gidaje maƙwabta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.